Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Malam, yau a fusace nake.
Na'am. Na'am.
Lalle ina jinjina wa Adam A. Zango. Ina girmama tunaninsa. Ina girmama hankalinsa.
Da me ya faru?
Wato malam, shi kaɗai ya san irin bala'i da masifar da ya faɗa a auren wannan yarinyar. Shi kaɗai ya san yanayin da ya riski kanshi. Amma har yanzu kuma abin tausayi ne. Saboda akwai zuriya tsakaninsu. Malam, halin da muka riski kanmu, malam.
Na'am.
Dangane da matanmu, wai za su zo da mazan da mata a harkar fina-finai na Hausa, malam. Wai yanzu ƙalubale saboda tsabar rashin kunya, saboda rashin ta ido. Malam, sun daina kallon, suna kallon abin wai laifi ne, amma wai me isa ba a kama daraktan fim ɗin nan ba, ba a kama mai fim ɗin ba, wai sai su? Shi ne tambayar da nake so in jefa a karan makallau.
To ai ka san a kowane tsuntsu kukan gidansa yake.
Na'am.
Kuma to shikenan, darakta ya ce ta zagi babarta ko kuma ta ga wuta ya hura ta shiga, sai ta shiga. Idan darakta mahaukaci ne, kai da kai za ka yi wannan abin, kai mahaukaci ne. Idan fim ya yi kyau, ba darakta ake fara yabawa ba, jarumai ake fara yabawa. Haka idan fim ya yi kyau ya yi muni, ba darakta ake kallon ya munana abubuwan ba, su ake kallon sun munana abubuwan nan. Kuma ya zama wajibi Abba Almustapha a girmama tunaninsa. Gaskiya ya kamata mutane su gode masa domin ya samu courage a cikin aikinsa. Tun lokacin da ya zo wannan kamar censorship board din, za ka ga ya kawo gyare-gyare, ya kawo ci gaba sosai a cikin abubuwan. Za ka ga duk abin da zai kawo rikici da rusa tarbiyya da ɓata addini, za ka ga yana ƙoƙarin kauce masa. Misali, ka ga in ka kalli fim ɗin A Duniya, ba ma shi ba, duk wani fim da ake yaɗa daba, ya dakatar da wannan fim ɗin. Kuma bai yadda cewa wannan fim ɗin da zai zo ya dafa ɗala ba, wato ya kasance an bashi ya fita. To kaga wannan abin a yaba masa ne, domin yana shan ƙalubale, zai ga suna tare kuma gashi sun zo da abubuwa kaza, masana'antar Kannywood masana'antarsa ce. Don haka yana ƙoƙari ya aiwatar da abin da Allah ya ɗora masa. Gaskiya a nan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari da ya zaɓi Abba Almustapha a wannan fage.
Dole ne mu yaba masa, malam, kuma al'ummar gari ma ta yaba masa.
Ya zama wajibi al'umma gaskiya su yaba masa.
Wallahi sai an yaba masa. A yaba Abba Almustapha saboda akwai abokantaka tsakaninsu, akwai mutuntaka sama da shekara 20.
Sosai yana ƙoƙari.
Amma bai yadda ka saba wa Allah zahiran wa baɗilan mutane su gani ya ƙyale ka ba.
Su ka san 'yan Kannywood abin da suka fi gani mutane wannan ci gaba ne. Amma 'yan masana'antar Kannywood su ci gabansu shine a ɗebo kuɗi a ba su, a ɗebo kaza a ba su. Amma yanda zai zamo a tsaftace sabgar da harkar shi, wannan ba matsayin ci gaba suke kallonsa ba. Kaga ci gaba shine su a ba su wani abu ko a tallata wani abu ko a ce kaza misali. Amma yanzu sabon shirin da ya zo da shi da wannan ɗabbaka doka ɗin yayi. Kuma ni shawarar da nake bawa Abba Almustapha akan wannan dokar da yake faɗa cewa sai idan a Kano ne. A in dai matuƙar za a yi biyarin Kannywood ko a London ne, to lalle lalle kam a yi tunani akan ko a London ne ya kamata a hana abin da zai zama baɗala ne. Ai sai dai in Kannywood, sai dai in kuma za su fito da wani abu na daban. Domin tana Kannywood tana wakiltar Kano ne. Don haka a duk inda ya tafi, duk inda aka je aka yi wannan baɗala ɗin, to su 'yan fim ɗin ake zagi. Kuma wannan yake nuna cewa 'yan fim akwai mutanen arziki, mutanen ƙwarai. Misali kaga irin su Ali Jita, irin abubuwan da suke fitowa da shi. Kaga ya fi na gaban faɗaɗawa sosai.
Sosai sosai sosai.
To wannan abin ci gaba ne kuma abin a yaba musu ne. Shi yasa muke cewa mu ba ma cikin wanda muke haramta fim, amma muna cikin waɗanda muke kiran lallai a tsaftace fim.
Na'am. To malam,
Kuma yanzu misali in ka kalli Sarki Ali Nuhu, har yanzu shi ba mu ga wani ci gaba da ya kawo ba ta ɓangaren abin da ya shafi fina-finai ko tunda misali shine shugaba na ƙasa, ba mu sani ba ko akwai wani abu da sauransu, saboda al'umma suna zuba ido su ga irin waɗannan canje-canjen kamar shi na Abba Almustapha.
Gaskiya ne.
Dan kaga mun zauna da shi Abba Almustapha, mun zauna a kungiyance, na ji hankalinsa da tunaninsa, yana da hankali kuma yana da tunani, sannan yana da tarbiyya sosai. Dama kuma daga gidan tarbiyya ya fito.
Allah ya saka da alkhairi. Wato malam, kaga sai ka tuna min cewa dole mu gode wa iyayenmu.
Kwarai da gaske.
Saboda malam, ba su bar mana abun kunya ba. Ba su bar mana abin da za a rufe mu dinga dan Allah a tattoshi can a tattoshi, ai iyayenmu sun mutu, da Allah a daina faɗa ba. To me isa mu kullun a rayuwa ba ma tunanin me za mu bar wa na baya?
Gaskiya ne.
Na bayan nan me za ka bar musu? Malam, akwai wani abu da ya faru.
Baiwa Allah nan na sha ba da labarinta, ta yi aure, ta gama tsalle-tsallenta, ta yi aure, wani bidiyon ta ya fita. Wallahi bayan tana son zaman auren, kuma auren ya gagara zama saboda wannan bidiyon da ya fito bayan shekara 5 da yinsa. To kullum abin da muke gaya musu, suna da takaitaccen lokaci.
Ita yanzu tana da ɗafa.
To.
Tana da ɗa. Yanzu ɗanki ya zo ya ga kina wannan abin, me za ki ce?
To.
Ko yanzu ke ki haifi mace, za ki so ta yi irin wayannan abubuwan? Ko shi da yake ƙoƙarin rusa miki tarbiyya a matsayin wai fim? Saboda matsalar, ka gane ko, wato abin da yake faruwa, Kannywood tana ƙoƙarin ya za ta yi ta janyo al'ummar ta wajen ci gaba da kallo, su ji cewa babu wani fim da ya wannan. Saboda na farko su kansu daraktocin da waye da sauran suna da buƙatar ilimi. Gashi nan ana yi a BUK, ya kamata su je su karanta su gani. Amma za ga kullum tunanin su ɗaya ne, ya ake soyayya, ya ake kaza. Shine kawai tunanin su. Shi ba canji a cikin harkokin nasu, shi yasa.
Allah ya sa mu dace. Malam, ƙarshe muna ƙara godiya ga Abba El Mustapha, ko muna girma kira ga mai girma gwamna ya ƙara kula da aikin Abba El Mustapha. Mu dai mutane ne masu tunani, masu hangen nesa, masu hankali. To muna buƙatar irinsu a taimake su, a agaza musu, a tallafa musu da duk abin da suke buƙata wajen kare martabar Allah da martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano. Salamu alaikum.